Gwamnatin jihar Kano ta bayyana buƙatar da a gudanar da bincike cikin gaggawa tare da kuma kamo tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje bisa wasu kalamai da gwamnatin ta ayyana su a matsayin wasa da wuta dangane da tsaron jihar. Wannan buƙata ta biyo bayan tattaunawa ne a wani taron majalisar zartarwa karo na 34 wanda ya gudana a ranar Alhamis a fadar gwamnatin jihar ta Kano, inda mambobin majalisar zartarwa suka yi nazari kan kalaman da Ganduje da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin suka yi na cewa Kano tana fuskantar barazanar hare-haren 'yan bindiga, tare da kuma shirin Ganduje na ɗaukar ma'aikata 12,000 cikin wata sabuwar rundunar tsaro wanda ya kira ta da Khairun Nas. In ba ku manta ba dai, a kwanaki da suka gabata mun kawo muku rahoto kan shirin da Gandujen yake na ƙirƙiro wata sabuwar Hisba a jihar Kano wanda za a yi mata suna da Khairun Nas. Wannan sabuwar rundunar tsaro da Gandujen zai ƙirƙira kuwa za a ɗauki ma'aikata ne 12,000 waɗanda korarru ne daga hukumar Hisba ta jihar Kano. A lokacin taron karɓar rahoto kan sahihan bayanai game da waɗannan mutane 12,000 da hukumar ta kora, Ganduje ya ce an kore su ne bisa rashin adalci. A nan ya bayyana aniyarsa na ɗaukar su da kuma kafa musu sabuwar rundunar tsaro. Wannan yunƙuri nasa da kuma kalaman da suka yi shi da Barau shi ne bai zauna a ƙwaƙwalwar gwamnatin jihar Kano ba, ta buƙaci da a kamo su a bincike su. A yayin wani takaitaccen jawabi ga manema labarai a wannan Juma'a ta gabata kan sakamakon zaman majalisar zartarwar ta jihar Kano, kwamishinan yaɗa labarai da kuma harkokin cikin gida na jihar Kano, Ibrahim Abdullahi Waiya, ya ce waɗannan kalamai na iya gurgunta ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kano da ma gwamnatin tarayya take yi wajen ƙarfafa tsaro a jihar ta Kano. Majalisar zartarwan ta bakin kwamishinan ta kuma nuna damuwa kan cewa ƙasa da sa'o'i 48 bayan fitowar waɗannan kalamai daga bakin Ganduje da kuma Jibrin, wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka kutsa wasu yankuna da ke kan iyakan jihar Kano, lamarin da ya ce ya haifar da tambayoyi kan menene alaƙar waɗannan kalamai nasu da kuma wannan sabon hari da aka kai jihar Kano. Kwamishinan ya ce ba mu san ainihin menene manufar Ganduje cikin waɗannan kalamai nasa ba, a saboda haka muna kira da a kama shi a kuma gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike domin ba za mu zura idanu mu bari a lalata mana zaman lafiyar jihar mu ta Kano ba. Gwamnatin jihar ta Kano ta kuma sake jaddada godiyarta ga gwamnatin tarayya da kuma hukumomin tsaro bisa goyon bayan da suke bayarwa wajen tabbatar da tsaro a jihar Kano, tare da nanata cewa ba za su lamunci kowane mutum ko kuma wata ƙungiya da yunƙurin ƙirƙirar wata rundunar tsaro ba bisa ƙa'ida ba da kuma kowane irin suna kuma kowane irin dabara za a yi. Ga jawabin na kwamishina.
Umar Ganduje ya yi wasu kalamai a wannan satin da ya wuce tare da mataimakin shugaban majalisar dattijai akan abin da ya shafi tsaro. Kuma abin mamaki shine babu wanda a cikinsu ya bayyana ƙuduri da aniyarsa ne taimaka wa gwamnati na haɗa ƙarfi da ƙarfi yadda za a iya taimaka wa juna a yayin da ake magana ta dukiya da rayuka na mutane, ba magana siyasa ake ba. Kuma a yayin da kake a matsayin shugaba ba magana ake na jam'iyya ba. Abin da ya shafi harkar tsaro a Kano, abin da muka yarda da shi da abin da mai girma gwamna ya shi ne harka ce ta du gaba ɗaya mu a matsayin mu na 'yan Kano. Ba harka ba ce ta ɗan jam'iyyar NNPP ko ɗan jam'iyyar APC. In dai kishi kake na jihar Kano, harka ce da ta shafi ka wanda kuma za ka iya fitowa ka ba da duk gudunmawar da ya kamata ka bayar, amma ba ka yi amfani da wata dama ka zama kana yin wasu kalamai wanda suka yi kama da kalamai na tunziri a matsayinka na shugaba ba. Kuma abin takaici shine baya daga irin wayannan maganganun da suka yadda shi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito yana gaya wa duniya aniyarsa ta yana son ya samar da hukuma ta farin kaya da ake cewa Hisba, wanda suke so su kira ta a matsayin wani Hisba mai zaman kanta wanda za a dinga gudanar da. To abin mamakin da kuma abin takaici shine a yayin da yake gwamna, Hisba ta Kano suna cikin garari tsawon shekara 8, ba a taimake su da kayan aiki ba, ba.
Ba a taimake su da motoci na aiki ba, ba a ƙara musu allowances ba, ba a kyautata ayyukansu ba, amma kuma sai yanzu abin mamaki gaba bayan kafin mulki kake maganar cewa za ka samar da wasu kimanin su 12,000, kuma ake fakewa da cewa waɗanda aka kora ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin su kake so ka ɗauka. So abin da kake nufi kenan shine kana so ka yi amfani da dama ka tara gungu na wasu mutane wanda suke da kiyayya ga al'ummar jihar Kano watakila, ko suka hasala ko kuma kake so ka hasala su da sunan su yi wa gwamnati tawaye ko su yi wa gwamnati bore, ba tare da la'akari da in ma an cire mutum daga aiki na Hisba ba me yayi kuma wani dalili ne yasa a cire shi. Wannan ya kamata a ce a matsayin mutum na shugaba wanda ya taɓa zama gwamna ya lura da su, ya kalla, ya yi la'akari, domin Kano waje ne wanda yake yana da irin tasa ɗabi'a da dole sai mun kiyaye, saboda abu kaɗan zai iya tunzura mutane, abu kaɗan zai iya jawo fitina a jihar Kano. Wannan ya sa majalisar zartarwa ta jihar Kano gabaki ɗaya ta yi Allah wadai da dukkanin kalamuka na shi Barau I Jibrin da kuma da Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsu na shugabanni, yadda kalamansu suka zama za su iya zama abin tunzura al'umma. Sannan kuma gwamnatin Kano ta yi kira ga hukumomi na tsaro da su binciki da Abdullahi Umar Ganduje, abubuwan da yake ciki, da kuma kama shi don tuhumarsa a abubuwan da yake ƙoƙarin yi na kawo wa jihar Kano fitina da tashin hankali. Kuma wannan abin takaici shine a yayin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙari ya kawo ɗauki a abubuwa da suka shafi tsaro, sai gashi kuma an samu wani daga cikin 'yan jam'iyyarsa wanda yake takama kuma shi shugaba ne a jiha a jam'iyyar APC, kuma yake da mukami babba a ƙasa a jam'iyyar APC, yana jagorantar a matsayinsa na ciyaman na FAN. Yau kuma an wayi gari shi yake yi wa kuma ƙudurin da mai girma shugaban ƙasa a Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko zagon ƙasa a jihar Kano. Wannan yana nuna cewa da Abdullahi Umar Ganduje bai yarda da tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko na ƙoƙarin samar da tsaro a Kano da kuma saura sassa daban-daban, irin ƙoƙarin da Bola Ahmed Tinubu ya yi da kuma irin kishi da ya nuna da damuwarsa bayan ya haɗu da mai girma gamna, a inda har ya ba da umarni aka samar da GOC sukutun da guda ya zo jihar Kano saboda ƙoƙarin yadda za a yi maganin wannan matsaloli na tsaro da suka taso. Shi kuma da Abdullahi Umar Ganduje a gefe ɗaya yana ƙoƙarin haɗa gungu na wasu mutane wanda suke ƙoƙarin yin abin da zai ci karo da tsarin da shugaban ƙasa ya zo da shi na ƙoƙarin samar da zaman lafiya a Kano da kuma arewacin Najeriya. Abin tambayar shine, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko bai yarda da tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko na ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Kano da kuma saura sassa daban-daban na arewacin Najeriya ba?